Shehu Adam na gaida ke a baki ce kuce. Ahmad Murtala Ibrahim, aikin ka tsaftace. Kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashiya TV da ku ne kullum take alfahari. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Shirin rabin ilimi namu ne yana da ɗaukar hankali. Zamantakewar ma'aurata shi ma wannan namu ne. Yar cikin gida shirinmu ne kuma kowa ya san haka ne. Dandalin Kannywood kuma tso shi ma duk namu ne. Ga sirrin ma'aurata shi ma wannan namu ne. Ga shiri na tsaya da kafarka wannan duk a tashar mu ne. Ciki da gaskiya namu ne, rayuwar masoya shirinmu ne. Shiri na ana yi da kai shi ma wannan namu ne. Matashiya kin ke ne a shirye-shiryen zamani. Shirye-shirye masu tsari masu tarin ilimi. Matashiya san ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Matashiya san ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake wai duniya. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake wai duniya. Allahumma wahidin gwanin da baya mantuwa, mai mulkin sama ta ƙasa aka sanya ruwa. A cikin ikonsa ne saman ruwa yayi kainuwa. Akwai al'ajabi a ikon sarkin duniya. Kai salati ya Allah ga annabi mai kyan hali, mai kyawun suba gami da kyawun asali. Ali da sahabi.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani kuma aka saba, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne da yake zuwa muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Haka zalika shirin yakan ba ku dama domin mu tattauna musamman akan al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye. A batun da za mu tattauna a yau batu ne da yake za a iya cewa ba na yau ba ne kuma na yau ne. Batun dambarwar masarautar Kano, wanda jihar Kano a yanzu a iya cewa tabbas tana da sarakuna guda biyu waɗanda kowanne ke ji da ƙarfin iko tare da yin naɗe-naɗe kamar yadda aka tabbatar tare da shaidawa a yau Juma'a. Masarautu guda biyu waɗanda ke wato kowacce ke ƙasaita a kanta, akwai masarautar gidan sarki na Ƙofar Kudu, akwai masarauta ta gidan sarki na Nasarawa, wanda kowanne ke iƙirarin shi ne halastaccen sarkin Kano. A yau kowanne ya naɗa, wato an yi naɗe-naɗe a gidan sarki na wato Ƙofar Kudu, haka zalika an yi naɗi a gidan sarki na Nasarawa. Wannan batu ne da za mu tattauna mu da ku baki ɗaya ƙarƙashin karin maganan da ake cewa ba a sarki biyu a gari ɗaya. To jihar Kano dai gashi a yau dama an ce ko da me ka zo an fi ka. Yanzu haka ta ƙara wato ko in ce ta karya wannan wato kirari da ake yi na ba a sarki biyu a gari ɗaya. A yau Juma'a wanda mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yi naɗe-naɗe na wasu manya-manyan 'yan majalisar sarki ko fadawa ko in ce 'yan majalisar sarki a ƙarƙashin masarauta ko gidan sarki na wato Ƙofar Kudu, inda kuma daga yau ɗin dai aka yi wasu naɗe-naɗen ko in ce aka yi wani naɗin a gidan sarki na Nasarawa. Daga cikin wato abin da aka naɗa, wato akwai wato naɗe-naɗen da Alhaji Sanusi Lamiɗo Sanusi na biyu ya yi. Akwai Galadiman Kano wanda ya naɗa Alhaji Manir Sanusi Bayero, sai kuma Wamban Kano wanda aka naɗa Alhaji Kabir Tijjani Hashim, sannan Turakin Kano wanda aka ba Alhaji Mahmud Ado Bayero, sai Yariman Kano wanda aka ba Alhaji Ahmad Abbas Sanusi, sannan Tafidan Kano wanda aka ba Alhaji Adam Lamido Sanusi. To, a ɓangaren gidan sarki na Nasarawa kuma, ƙarƙashin mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, an naɗa wato Alhaji Sanusi Ado Bayero a matsayin Galadiman Kano. Rasuwar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi ita ta ƙara tado da wato wannan batu na masarauta, wanda tuntuni ya fara a ce ya fara lafawa, tunda batu yana gaban kotu, al'amari ne kuma da ake jan lokaci, ko in ce aka ja lokaci, mutane har sun fara mantawa. Amma bayan rasuwar, sai ga shi masarauta ta gidan Ƙofar Kudu ta naɗa sabon Galadiman Kano, inda ta ba Alhaji Manir Sanusi Bayero, yayin da kuma masarauta ta ƙofar wato ta gidan Nasarawa a ƙarƙashin Alhaji Aminu Ado Bayero ya naɗa Alhaji Sanusi Ado Bayero a matsayin Galadiman Kano. To, masarautar dai wato Nasarawa ta ce ta yi naɗinta a bisa cancanta da kuma gogewa na sanin makama ta shugabanci da kuma mulki da kuma ƙwarewa ta aikin gwamnati ya sa aka ba Alhaji Sanusi Ado Bayero matsayin Galadiman Kano. Yayin da a ɓangaren masarauta ta wato gidan ƙofar wato gidan sarki na Ƙofar Kudu, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa da wasu daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati suka halarta tare da shaida wannan naɗe-naɗe da aka yi. Wai a yanzu wanne ne sarki halastacce a jihar Kano? Sannan wanne ne wanda yake da ƙarfin iko na naɗi? Ga shi dai a yanzu a iya cewa kowa ta tabbata ya naɗa galadimansa. Akwai sarakuna guda biyu, sannan kuma akwai galadima guda biyu. Menene ra'ayinku? Za ku iya shigowa cikin shirin akan lambobinmu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Awal Zakari a yage ce, assalamu alaikum, ina muku fata alheri. Muna maka fata alheri ƙwarai, da fatan kana nan cikin ƙoshin lafiya. To, wannan saƙon ya ce a'a, sarki ɗaya ne a Kano, kuma in dai kuka ci gaba da faɗar haka, gwamnatin Kano za ta ɗauki mataki a kan. Bari mu ji wanda muke yake kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Yau Abdulkadir Sarkin Hurumi.
To, Malam Abdulkadir, barka dai da wannan lokaci.
To barka ka dai, barka.
Da fatan kana tare da mu a wannan lokaci a yanzu haka.
A ina tare da ku.
To, ka ji batun da muke tattaunawa a wannan lokaci?
Eh, haka ne, na ji abin da kuke maka kan da Barbato jihar Kano.
Haka fa.
To alhamdulillah, kana tambaya wane ne sarki?
Na'am.
To alhamdulillah, idan muka ce sai mu ce wanda a sarki shine Sarki Aminu Ado Bayero, shi a sarkin Kano, tun da shi kotu da ta ce a tsaya kan shi. To kaga Galadiman Kano kenan, shi sarki na Nasarawa.
Na'am.
Mai matsayin magaji ne.
Na'am.
Shi ne a sarki ga hakika ne, saboda idan ka auna kotu ta ce a tsaya inda ake.
Na'am. Haka.
Kaga tun daga umarnin kotu. To gaskiya ba za ka ce a'a ka yi watsi da umarnin kotu ba ka ɗau wani hukunci, umarnin kotu shine ƙarshe. Kaga da bai kamata a ce tun lokacin da ya kamata an kace a tsaya da bai kamata ma a ce an samu wasu na ɗaya ba, kawai a tsaya tun da shi yana nan matsayin sarki ne.
Na'am.
Ba a sarkar da shi ba. Sai haƙuri har lokacin da aka kai ƙarshen shari'a. Ya kai ƙarshen shari'a, in kotu ta tabbatar mai shi kenan, in ba ba sai su ɗau shi Sanusi a duniya nuna, sai su ɗau wancan Sanusi Ado Bayero, Sanusi Lamido Sanusi matsayin sarki.
To kuma ai gwamnatin Kano ita ce ita take da iko na naɗa sarki, kuma gashi ta wanda ta naɗa ta kuma ke goyon bayansa.
Alhamdulillah, na jiya ita ke da ikon naɗa sarki. Amma tana da ikon naɗa sarki kuma ta naɗa.
Na'am.
Ita ko bata shari'a da Kano yanzu inda babu kotu, kotu ba ta da ƙarfi. Shi a ba gida da yana zama gwamna tun da Mai gwamna. To kaga ai tun da ya kibin gwamna da.
Na'am. To kana tare da mu kuwa?
A ina tare da ku.
Na'am.
To masha Allah, to ita ta lafiya, ita ta naɗa kuma tana goyon baya, tana goyon baya. To abin da nake so in gaya muku.
Na'am.
Cewa da a ce kotu ba ta da muhimmanci kamar wanda na tsaya akan magana ta, to da shi yanzu bai zama da shi gwamnan bai zama gwamna ba. Don haka kamata ya mu ga ya girmama umarnin kotu. Abin da za a yi dakatar da shi Sanusi Lamido Sanusi daga naɗa wani, ya ce ya bari sai an kai ƙarshe da shi kai ne ya ga amfanin kotu. Don haka ni na ganin duk rigimar da aka yi, wannan naɗe na Galadiman Kano da shi Aminu Ado Bayero ya yi yau, da shi ma Sanusi Lamido Sanusi da ya naɗa nashi, kaga ya ƙara jawo wata rigima a Kano. Amma dai alhamdulillah saboda su kana ba irin wasu jihohi na ba, kaga ana da dama. Kuma da muna ganin ita kanta gwamnatin tarayya tana shigowa ga wannan magana, tana ɗan sa wani abu. Wasu su 'yan sanda suna amsar umarni ne daga sama, kuma suna cewa suna ne don su kare al'umma ba don sun shiga ma wani ɓangare ba. Don haka ina ganin cewa ni dai ganin wanda sarki shine Galadiman Kano shine ɗan marigayi Alhaji Ado Bayero.
To muna godiya ƙwarai da gaske Abdulkadir Sarkin Hurumi da ba da gudunmawarka a cikin wannan shiri. 08096399266. Shin sarki nawa ne a Kano? Galadima nawa ne a Kano? Sarakuna biyu sun naɗa galadima biyu a jihar Kano. Abinda ba a taɓa yi ba a tarihi. A tunaninku wane ne sarki a Kano? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, da wa muke tare?
Muna tare da Yahaya D. Yusuf daga jihar Kaduna.
Malam Yahaya D. Yusuf, kana tare da mu kai tsaye?
Ina tare da ku kai tsaye insha Allah.
To ka ji batun da muke tattaunawa?
Eh, na ji batun da kuke tattaunawa, na ji to wannan a sarautar Kano da 'yan Kano mun zo mu da ke da kallo mai.
Dama an ce sarauta sai Kano ai.
Eh, gaskiya ne, wannan jin daɗin shirye-shiryen mu.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, ni abu da zan ce kenan, na gode.
To muna godiya, mu ma mun gode sosai.
Yawwa, sai an jima.
To madalla. 08096399266 ita ce lambar da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Batun masarautar Kano a iya cewa ya ɗauki wani sabon layi. Idan muka ɗauka tun daga farko ko tun daga tushe, amma bari mu ji wa ke kan gaba. Salamu alaikum.
Salam Abubakar.
Yawwa, barka da dare.
Ya gajiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Malam Abubakar Matthew ne.
Matthew Maniyanci Kargon Kuki.
Gaskiya ne.
To da fatan kana tare da mu kai tsaye?
Ina tare da ku.
Na'am. To yaya, mece ce gudunmawarka akan wannan batu?
Kai, Malam Abubakar, rikicin nan wani gaba ɗaya abin ya fara sama, abin ya ma na rasa ma mai zan gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ma?
Wato abin ai ya wuce lissafin mu kuma ya
Allah. To ya aka yi haka kuma?
Gaskiya abin ya wuce lissafin mu.
Eh.
Ne dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, kuma duk wanda yake da hannu a wannan abu, Ubangiji Allah ya shiga zuciyarsa.
To amin amin.
Ubangiji Allah ya shiga zuciyarsa. Dan ba cikin kasan nan ba abu na tsakanin da Allah ba, san zuciya ne kawai ke mana wannan abu.
Eh. To.
Sai mu ce Allah, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, duk kuma wanda yake da hannu cikin buƙatar kansa. Eh, Ubangiji Allah ta mana bacci mai daɗi har sai ina wannan abin da yake mana. Mutane sama da miliyan nawa, sai mutum ɗaya ta rasa mutane su samu kwanciyar hankali a gari.
Na'am. To muna godiya sosai Matthew. 08096399266 ita ce lambar da za ku iya kasancewa tare da mu, akwai kuma 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Batun masarautar Kano abu ne da ya ɗauki hankali matuƙa. Na farko a iya cewa siyasa ta shiga ciki da kuma ra'ayi.
Idan muka kalla za mu ga tun farko wato yadda lamarin ya kasance, da yawan mutane na bayyana haka a matsayin wato siyasa da ta shiga ciki, kuma kowane ɓangare na siyasa yake goyon wani ɓangare a sarauta. Saboda kowa yana ganin a'a, idan ya bar wannan sarkin baya goyon bayansa, zai iya bashi matsala ƙila lokacin zaɓe, ko kuma ya bashi matsala ga mutanen da yake jagoranta. A'a, ko kuma wancan yana ganin a'a, in an bar wancan ya zama sarki ko kuma ya zama ya tabbata shi ne halastaccen sarki, ƙila siyasarsa za ta iya taɓuwa ko kuma wani abu, ko kuma a'a bari ya naɗa saboda biyan buƙatar kansa ga yadda mutane ke zargi. Batu ne dai da a yanzu yake gaban kotu, wanda kotu ta yi hukunci ko in ce ta tsayar da matsaya tare da cewar a tsaya a hurumin da ake har sai kotun ƙoli ta yanke hukunci a kai. To duk da kasancewar kotu ta bayar da umarni cewar a tsaya a inda ake, bayan dawowa daga kotu kowane ɓangare na iƙirarin cewar shi ne ya yi nasara, shi aka ce ya tsaya a matsayin da yake. Ma'ana ɓangaren Sarki Sanusi Lamiɗo Sanusi na iƙirari cewar su ne halastaccen wato sarki, kamar ɓangaren gwamnatin jihar Kano ta fito ta kare tare da tabbatar da cewar Sarkin Sunusi Lamiɗo Sanusi shi ne halastaccen sarkin Kano, yayin da wato ɓangaren gidan sarki na Nasarawa, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, su ma suka fito suna tabbatar da cewar ai Alhaji Aminu Ado Bayero shi ne halastaccen sarkin Kano, wanda kotu ta ƙara tabbatar da cewar yana nan a matsayinsa kuma a tsaya a matsayin da ake har sai an yi hukuncin da aka yi. Dukkaninsu ba a wani waje suke ba, a cikin ƙwaryar birnin Kano suke. Na ɗaya wato Sarki Sanusi Lamiɗo Sanusi yana cikin gidan sarki a jihar Kano. Sarki Aminu Ado Bayero yana cikin gidan sarki a jihar Kano, ba a wani wajen ba, kuma kowanne iƙirarin wato sarauta yake yi. Sannan kowanne fa yana yawonsa duk inda yake so, kuma yana yin abin da yake so, misali in ziyara zai kai ko kuma in wani taro zai halarta, kuma a matsayin sarki yake zuwa. Bari mu ji wanda yake tare. Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare?
Eh, malam Murtala, barka da dare.
Barkanmu dai, da fatan kana lafiya.
Lafiya lau wallahi, da fatan mun yi sallar juma'a lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kana magana da Isiya Abdulrashid da ke garin Anguwan Goma Gama Gidan Su Kaduna.
Malam Isiya Abdulrashid, Unguwan Goma Gama Gira Soba a jihar Kaduna. Da fatan kana tare da mu.
Wannan gaskiya ne, malam Murtala.
Na'am.
Eh, masha Allah.
To ga batun da muke tattaunawa a kai, batun masarauta a Kano.
Batun masarauta a Kano.
Ai sarakuna ba?
Sarakuna biyu ko?
To haka ne.
Galadiwa biyu.
To kaga Kano mai abu biyu dama.
Kai malam Murtala.
Ah, to Gashi ai a zahiri yake, ai bayyanannen al'amari ne.
Allah ka samu dace. Allah ya ma dai abin kan na ban mamaki gaskiya. A ce a gari kamar Kano irin haka na faruwa.
Eh.
Malam Murtala.
Muna tare da kai.
Wallahi gaskiya abubuwan ni bai ma zan ce ma abu. Tunda gaskiya mafi akasari harkan Kano.
Na'am.
Masarautar Kano. Siyasa ta riga ta yi gaske lamarin masarautar Kano. Siyasa ce ta shiga sarakin Kano.
Eh.
Gaskiya ne, don in ban da siyasa ba zai a ce gidan ku ɗaya, duk family ɗin ku ɗaya, amma har yanzu tun wajen shekara 2 uku har yanzu ana rigima kan masarauta. Wannan ɓangaren suna cewa su ne, wannan ɓangaren suna cewa su ne.
Eh.
Ɓangaren gidan gwamnatin jiha ne da ɓangaren gidan gwamnatin tarayya. Haka abin yake tafiya.
Kowa da nasa sarkin kenan?
Wannan gaskiya ne, malam Murtala. Shi ɓangaren gwamnatin tarayya ina ganin yana da ƙarfi. Shi kuma wanda yake ɓangaren gidan gwamnatin jiha shi ma yana ganin yana da ƙarfi. Ba sai a kalla abin. Ni a gani na a yadda nake gani.
Na'am.
Sai ina ganin gaskiya kaman shi ɓangaren wanda yake ɓangaren jiha. Inda shi gwamna ke tare.
Na'am.
Ina ganin kamar ya fi gaskiya ta wani ɓangare, amma shi kuma an biyo ta wani ɓangaren a tsarin doka da yadda aka bi sassala aka cire shi, gaskiya ba fa ka'ida ba. A tsarin doka yadda aka yi aka cire shi wancan sarkin ba a ka'ida ba.
Na'am.
Sai ya sa dama in aje kotu, ai kamar yadda nake duba ina bin labarin kamar yanzu ana jiran kotu ɗaya ne kawai, kotun koli kotu yake kira.
Haka fa.
To gaskiya ni a gani na in dai ake wannan kotu, to gaskiya wanda yake ɓangaren gwamnan jiha, to gaskiya ba tabbai ya wani a kotun nan ba.
Na'am. Na'am.
Tunda gaskiya in ya fi tsari, tunda an fi sassalan da ba a yi ba a bi mataki kan mataki da za a yi a dakatar da shi ba.
Eh.
Ni kaga kamar mai girma Ganduje tsohon gwamna a lokacin da aka ɗauke shi Sanusi, gaskiya ya bi wasu dokoki sosai yadda ya da kai matakin har ya kai ga cewa an dakatar da shi an sauke shi ba.
Eh. Eh. Eh.
Kuma gaskiya gwamnan jihar ya yi lokacin da yake zai sauke wancan sun Aminu Ado.
Eh.
Gaskiya kamar ya yi amfani da ƙarfin mulki ne kawai na lokaci guda.
Na'am.
A ɗan kankan lokaci kawai aka zartar da hukunci aka dakatar da aka kori wancan.
Na'am.
To ni kuma ina ganin kusan abin wannan ne ya kamar zafi.
Eh.
Aiki ɓangaren shi gwamnatin tarayya kamar Aminu Ado kenan, abin ne kamar ya kamar zafi. Sai ya kasance ai su tun da sun ga haka ne to su ma suna da ja.
Eh.
To wallahi abubuwan ne ga shi ya ka zo ya ka daddame malam Murtala a tare da zuwa shekara na ana fama a ba kamar gari kamar Kano. Ai ni wallahi Murtala.
To yanzu kai mecece shawararka a kai?
Na gaskiya ni shawara na kai bai kamata a ce suna tsaya suna hamayya tsakanin su.
Na'am.
Ni na kamar wannan mutanen duk gida ɗaya suke.
Ɗaya ya haƙura kenan? Eh.
To amma kuma suna hamayya sun bari 'yan siyasa a cikin lamarin su. Kuma da mana musu kwalo. Siyasan gaskiya masarautar Kano ta riga ta yi siyasa, siyasa ta riga ta yi gida.
Na'am.
In ba Allah ya ba duk wanda ya hau mulki hakan zai iya kasancewa. Duk wanda ya hau mulki hakan zai kasance.
Eh.
Domin kuma gaskiya ba ma fata haka ya kasance. Inda mu wallahi a irin bidiyon da nake sai na ga kawai an riga an zubar da darajar sarkin masarautar Kano. Da ni na gama gaba ɗayan masarautar arewacin Najeriya ma sakamakon siyasa da take gane kanan nan sai na zo ya zama to gaba da kawai an rage musu daraja ma kawai.
Eh.
Eh, ai a ƙa'ida ni ina ganin sarki kamar a Kano. In dai za mu kamar ƙa'ida ni a gani na.
Eh.
A gwamna shi zai zo ma wajen ya ba shi gaisa, amma wai shi sarkin ne zai zo nan gwamna ba.
Na'am.
Amma kan kuma yake an riga an da malmala abin siyasa ta riga ta yi yan siyasa ta riga sun yi kawai ya zama to kawai ga baki da kawai sarakunan ma ta yin da ake da sai an jijjiya suna jiya suna yau wannan kan ya ci kaza, gobe kan ya ci kaza, to da wanne za a ji?
To to yanzu umarnin wa al'ummar jihar Kano za su bi kenan?
Gaskiya dai ya kamata domin Allah. Na.
Umarnin wane sarki al'ummar jihar Kano za su bi kenan?
To ni gaskiya kamar a gani ne ina ganin kamar sarkin Kano yanzu kamar umarnin abubuwan umarnin su.
Na'am.
Shi gaskiya kamar shi Aminu Ado gaskiya ina ɓangaren su Ganduje ne da gwamnatin tarayya.
Eh. Na'am.
Su ne nan su a tsakanin suke tsare wasu abubuwa yake gaskiya.
Na'am.
Ni ban so a ce sun kai haka ba. Ya kamata zama ya kamata wannan mutanen duk family ɗaya ne.
Eh.
Yan kuɗi a kun ga kama ya yasa yanzu mutum ya ce suka hanya ma a wannan abu. Kai yan gida ɗaya ne ba suna ta hanya. To ne ruwanka za ka zo kana ta hanya dai ka samu su ma kawai.
Eh.
Ni dai shawarar za ku bai kamata su riƙe haka ba, sun bari yan siyasa su riga sun yi lamarin su daddama musu harkokin masarautar Kano.
Eh. To muna godiya ga wasu akan layi Malam Abdulrashid.
Masha Allah ma da fatan za ka tashi da ita Ibrahim Gwangwama.
Malam Isiya muna godiya ƙwarai da gaske. Madalla. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, kada ku manta dai kai tsaye kuke tare da mu. Abdulkadir Sarkin Hurumi ya ce to daga jihar Sokoto birnin Shehu. To idan abu ya ci tura sai a raba jihar Kano kowa ya ja nashi tsagin kawai. To shi a nasa tasa fahimta kenan da kuma ra'ayin nasa. Batun masarautar Kano kamar yadda muke faɗa.
Da yawan wasu na zargin siyasa ce ta shiga ciki da kuma lalata lamarin, wanda kowanne ɓangare yake ganin ba zai bar damar ga wani ɓangare ba. Kuma wato tun da aka buɗa wa 'yan siyasa ido akan wannan, suke ganin tun da sarki yana da faɗa a ji tare da mabiya ko magoya baya ko masoya, to ba za su bari damar nan ta kubce musu ba. Kowane gwamna da zai fito yana da ra'ayin ƙila da zai, ko kuma sarkin da yake ra'ayi, wataƙila ma sarautar ma a iya ɗauko ta ko a ɗauko wani daga waje a iya bashi wata rana, kamar yadda ake zargi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Ana magana da Mubarak Muktar.
To Malam Mubarak Muktar.
Daga Lagos.
Malam Mubarak Muktar daga jihar Lagos.
Wallahi, ya gari ya al'amura.
Lafiya lau, da fatan kana tare da mu kai tsaye?
Ina tare da ku kai tsaye.
To mecece gudunmawarka a kai dangane da batun da muke tattaunawa?
Gudunmawa ta game da batun masarauta a jihar Kano, abin da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Jihar Kano dai yanzu an waye gari da sarakuna guda biyu.
Na'am.
To amma kuma mu babban matsalar a jihar Kano mun san wanda ya haɗa wannan fitinar. Kuma abin da aka yi a jihar Kano abu ne wanda kuma kowa ya sani a zahiri abin da yake tashi a jihar Kano ba wani abu ne koyayye ba. Janar gwamnati ce take amfani da Aminu Ado.
Na'am.
A matsayin kawai shine manunarta.
Na'am.
Kuma ƙa'idar shari'a kowa ya san doka. Ko wanda ka ɗauko akan kwalta ka ajiye, in a constitution da ƙasar nan ne, in ya je makaranta ya san abin da constitution da ƙasa yake magana. Na 99.
Na'am.
In dai ba shi za a canja ba. Constitution na 99 ba shi za a canja ba. To gwamna shi da ikon da abin da zai a masarauta jihar Kano.
Na'am.
To amma yau an waye gari kotuna duk sun zama abin da suka zama da alƙalai da waye duk a kawo 'yan siyasa sun riga sun shiga. Sun ɓata al'amura da baki ɗaya.
Na'am.
Kowanne ya ce wancan, wannan ya ce wannan, kuma kowa ya san gaskiya.
To mecece shawararka a kai?
Ba wanda ya san wani abin da ke tafiya. Na'am.
Mecece shawararka a kai? Mecece shawararka a kai?
Shawara ta ce kawai ne ya kamata a ji tsoron Allah a zauna da jihar Kano lafiya. Duk wannan masifar da ake so a kawo arewa ake so a tarwatsa.
Na'am.
In dai Kano ta fara hayaniyar wannan abun, to arewa ce kawai ake so sashi. Mun ga abin da ya faru a Maiduguri. Gashi mun ga abin da yake faruwa a Zamfara da suka tsira da waye.
Na'am.
Kuma in ka zo jihohin su wayannan mutanen suna zaune lafiya kalau, amma mutanen mu saboda son zuciya da abun duniya yake suke ji a rayuwarsu. Suna so lallai ɗan zaman lafiyar da muke da shi a arewa sai su rusa mana shi.
Na'am.
Kuma wannan ba ka'ida ba ne na rigimar masarauta, wanda gidansu ne tare suka taso ba da kani ne da waye ne. To me a ciki yanzu mutum ne kawai ya zo ya fara kan mutane. Kuma kowa ya san waye haddasa wannan abu. Dan ne ya fara kawo wannan fitina.
Na'am.
Kuma abin an san zai kai ya kawo haka. Shugabanni suna kallo, su Buhari suna kallo aka yi wannan abu.
Na'am.
Kuma duk wanda ya zo ya hau ya san ga ka'idar da aka baka cire su. Ga fitin inda aka baka cire su aka yi wannan shi. Ba bisa ka'ida aka yi wannan abu. Wayannan suka da kuma suna da bishin cewa za su canja wannan abu. Kuma sun zo sun canja.
Na'am.
Kai da gwamnati ta ce amfani da shi cewa a'a ya zauna za su dama. Kuma sun san ƙarya ne. Kuma ya san ƙarya ne. Kawai yana so su hargitsa mana Kano ne kawai ba su kasa zaman lafiya. A matsayin Kano cibiyar Arewa.
Na'am.
Ba duk wanda kake gani a arewacin Najeriya ta gama ta jihar Kano. Kuma ko kwanakin baya mataimakin shugaban kasa ya kai ziyara jihar Kano gaisuwar Galadima, ya gaya musu gaskiya. Ya ce musu Kano ita ce cibiya a jihar a arewacin Najeriya. Kar su bari zaman lafiyar da ake zaune da su lafiya ƙasar ya tarwatsa. Ya kamata su ji tsoron Allah. Ya haɗa su da Allah da Annabi su cire wannan abu. Da yau gashi an waye gari. Saboda rashin tsoron Allah da rashin mutane, kowa yana son abin da zai kai ya samu.
Na'am.
Kawai ya za a tsawo da jihar Kano a yi waye. Yau gashi an zo an waye gari Galadima biyu ma. Bayan an gama wancan ainihin sarki kuma sannan wai federal government ta ƙara turo mutane an tsaro sun ƙara kulle gidan Galadima. Me ake nema? Ya kamata mutane su zauna su san abin da ya kamata ya cewa wannan zaman lafiyar da suke gani ba wai wani zaman lafiya ya fi komai a rayuwa.
Na'am.
Duk abin da ake nema ita kanta siyasa sai da zaman lafiya ce ta.
Sosai.
Ba zaman lafiya ba za a yi ta ba. Muna ganin abin da yake faruwa a Syria da su Pakistan da su waye, gashi nan duk abin a yau kuma har yanzu ana zuwa kawo a jihar Kano. Ba ka shi jihar Kano aka fara wannan hanyar ta zan cikin arewacin Najeriya, ina za ka je ka zauna? Ko ina sun same da suke so. Amma a jihar Kano babu wani leader mutum ɗaya da zai iya fitowa ya ce ga yadda ake so, kuma ga babu. Kowa ya watsar.
Ba amfani.
Na'am.
Kamata mutane su ji tsoron Allah. Tsoron Allah su zauna lafiya kan abin da ya kamata a jihar Kano.
To muna godiya.
Amma ba zai yiwu a zuwa yan bangar siyasa da waye a ta haɗa, kuma ga tsarin constitution ɗin abin da ƙasa ya ce. In dai ba constitution aka canja ba, har yanzu gwamna shi yake da iko da wanda yake so abu. Sai dai in constitution ɗin 99 za a canja, to mun yarda. Amma ko yanzu aka ce yau ba su musu ba ne ba, Aminu Ado ne, har in dai a gwamna ne akan kujerar wanda yake kai, yana da ikon da zai canja wani ya ƙara kawo.
Na'am.
Da shi yasa kawai mutane kar a ta wahalar da su, ana ta buɗa musu ƙwaƙwalwa, ana ta wahalar da su akan abin da bai kai ya kawo ba. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah da gwamnatoci da 'yan siyasa da mutane gaskiya. Kuma shi kansa tsarin mulkin kasa ya kamata su ji tsoron Allah, tsarin masu shara. Ya kamata su sa shi su ji tsoron Allah. Ya su fito da abu gaskiya su ga mutane gaskiya. Amma ni na san in ba constitution din 99 za a canja ba, na san gwamna shi yake da ikon abin da zai yi a jihar sa. Sai dai in shi aka canja to na yadda. Na san ba su wasu wani sarki. Ni kawai abin da na yadda kenan. Amma ni na imani cewa su wasu ne sarki. Wannan da aka naɗa yau shine Galadiman Kano.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da ba da gudunmuwarka a cikin wannan shiri. Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka a wannan rana. To, mu dawo batu na wato ɗauraya da kuma neman mafita dangane da wannan dambarwa da ke faruwa a jihar Kano. A zahiri a yanzu ta tabbata kowa yana da wato sarkinsa, a iya cewa sarakuna biyu, kowanne yana da wato wanda yake goya masa baya ko kuma wanda yake goya masa bayan dai kamar yadda na faɗa. Kuma kowanne yana amsa kansa a matsayin sarki. Haka zalika wato kowanne gashi yana yin naɗi kamar yadda muke gani a yau, bayan sarakuna biyu ga kuma galadima guda biyu. To, mece ce mafita? Me ya kamata a yi domin zaman lafiyar Kano, domin al'ummar jihar Kano, domin wato maslaha ta al'umma, ba siyasa ko son zuciya ko ra'ayi ko wani abu makamancin wannan ba? Me kuke tunani ya kamata a yi? Mene ne abin da ya fi kamata wanda za a yi domin ɗorewar zaman lafiya a jihar Kano a sanadin wannan al'amari? Da dai an san cewar kowa na iƙirarin shi ne sarki, to a yau kowa kuma ya zo ya naɗa galadima. To wace hanya za a bi domin warware wannan dambarwa? Tunda dai ga shi ta riga ta auku, kowanne na amsa kansa a matsayin sarki, kowanne ya yi naɗi a matsayinsa na sarki, kuma bayan wani naɗin da aka yi a matsayin sarki, kowanne ga shi kamar yadda ya faru a yau, kowanne yana kiran kansa a matsayin sarki da kuma aiwatar da abubuwa irin na sarki. Mun sani dukkaninsu waɗanda suke kiran kansu a matsayin sarakuna a jihar Kano ne suke, ba a wata jihar ba, kuma jihar da suke iko da iƙirari cewar nan ne inda suke sarauta a cikinsa. To don haka sai mu duba mu gani wace hanya ya kamata a bi domin samar da maslaha ko zaman lafiya ko kuma ɗorewar haɗin kai a cikin al'umma. Don misali wannan ya naɗa galadima, wannan ya naɗa galadima, ba galadima ɗaya aka naɗa ba, kowanne da nasa galadiman. Wannan alama ce ko hanya ce ta yiwuwar samun rarrabuwar kai a tsakanin al'umma da ake jagoranta, musamman a jihar Kano. Wasu na zargin cewar siyasa ta shiga ciki. A kau da batun siyasa, mu dawo kan maslaha ta al'umma da zaman lafiya a jihar Kano. Shin wace hanya ya kamata a bi? Mene ne abin da ya dace wanda za a yi domin ɗorewar zaman lafiyar jihar Kano, domin samar da haɗin kai a tsakanin al'ummar jihar Kano? Lambobin da za ku iya kasancewa da mu su ne kamar haka: 08096399266. Zan maimaita: 08096399266. Akwai 07060859911, 070608599.
11 su ne lambobin da za ku iya bayar da gudunmawarku a ciki. Shin wace hanya za a bi domin ɗorewar zaman lafiya a jihar Kano? Shin wace hanya za a bi domin samar da haɗin kai a tsakanin al'ummar jihar Kano? Shin wace hanya za a bi domin warware wannan dambarwa da aka shafe tsawon lokaci ana yin ta? Wannan shi ne batun da za mu ƙarƙare da shi a cikin wannan shiri kuma a wannan lokaci kamar yadda kuke tare da mu.
Barka ta bibiye kwa ko ina. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Khadija Ahmad Tahir, na san a fannin kikin yo fice. Hauwa Shehu Adam, na gaida ke a baki cece kuce. Ahmad Murtala Ibrahim, aikin ka tsaftace. Kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashiya TV da ku ne kullum take alfahari. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Shirin rabin ilimi namu ne yana da ɗaukar hankali. Zamantakewar ma'aurata shi ma wannan namu ne. Yar cikin gida shirinmu ne kuma kowa ya san haka ne. Dandalin Kannywood kuma so shi ma duk namu ne. Ga sirrin ma'aurata shi ma wannan namu ne. Ga shiri na tsaya da kafarka, wannan duk a tashar mu ne. Ciki da gaskiya namu ne, rayuwar masoya shirinmu ne. Shiri na ana yi da kai shi ma wannan namu ne. Matashiya kin ke ne a shirye-shiryen zamani. Shirye-shirye masu tsari masu tarin ilimi. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake waye duniya. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in min yake waye duniya. Allahumma wahidin gwanin da baya mantuwa, mai mulkin sama da ƙasa aka sanya ruwa. A cikin ikonsa ne saman ruwa yayi kainuwa. Akwai al'ajabi a ikon sarkin duniya. Kai salati ya Allah ga annabi mai kyan hali, mai kyawun suba gami da kyawun asali. Ali da
To masu kallo da sauraro, lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. To, mun sani dai babu abin da ya fi zaman lafiya a ko'ina ne ba a jihar Kano ba. Sannan dukkanin wata buƙata ko ra'ayi yana biyo bayan zaman lafiya ne, saboda ba ka da natsuwar da za ka gane kana son abu ko kana ra'ayinsa ma sai da zaman lafiya. To da zaman lafiya ne ake iya yin sarki, aka ce zaman lafiyar ma ya fi ka zama ɗan sarki. Wato zaman lafiya ya fi a ce ka zama ɗan sarki, kai ne ɗan sarki babu zaman lafiya, ba za a iya tantance ma wane ne sarkin wane ne ba sarkin ba. Saboda ita kanta sarautar ba a jin ta da ƙasaita, a yi ta yadda ake so, a yi ta yadda ya kamata sai da zaman lafiya. Kuma haɗin kai na al'umma shi ne gaba. Dukkanin wani shugaba da za a same shi wanda ba shi da so na zaman lafiya ko goyon baya na zaman lafiya ko kuma ba shi da, wato baya aiwatar da abu don maslahar al'umma sai don abin da yake ra'ayinsa, to wannan A musulunce ma bai cancanta ya zama shugaba ba. Domin haka ya kamata maslahar da ya kamata a ce an samu ita ce fifita maslahar al'umma ta zaman lafiya da haɗin kai da kuma ɗorewa na wato zaman lafiyan da ake a ciki, shi ne abin da ya kamata a fi ba wa muhimmanci, a fi mayar da hankali a kai, a fi bai wa fifiko fiye da ra'ayi ko son zuciya ko kuma abin da mutum yake so. Wannan shi ne abin da ya kamata a ce an maida hankali a kai, saɓanin ra'ayi na siyasa ko da a wane ɓangare ne. Matuƙar babu zaman lafiya, mutum ba za siyasar ma ba za ta yiwu ba, balle ma har mutum ya san wane ne yake goyon baya ko kuma har ya yi tunanin ga abin da yake so ya aiwatar. To da wannan ne dole, saboda yanayi na lokaci, a nan za mu ƙarƙare shirin a daidai wannan lokaci. In Allah ya yarda mako mai zuwa ma za ku ji batun da za mu tattauna a kai a cikin shirin Ku Matso Mu Tattauna. A madadin dukkanin abokanan aiki da Zahraddeen Abubakar Musa Gama, duk da bai samu halartar zuwa ba saboda yanayi na yau da gobe, da Khadija Ahmad Tahir, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Bisalam.
Matashiya sun ba kamar ku a tashoshin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. MD Abubakar Murtala a kazamto gwani, jagoran Matashiya TV a kai ne tuntuni. Kai kullum tunanin kanka kan ya za a yi magani, don a taimaki al'umma su tsere sharrin zamani. Ka zamto bango gare mu da taimako mara adadi. Allahu ya yi maka sa kai ya kai kyakkyawan ƙarshe. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Sauran masu aiki a cikin tatibi matashi baya ku, kun zan mata garkuwa, dole na ce masu yi da ku. Kun jajirce fage na aikin ku a kullum kun kafu, kun zamto jarumai fage na aiki baya ku. Fatan zuwan nasara gare ku in kun je ko ina, Allahu ya sa albarka ta bibiye ku a ko ina. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Khadija Ahmad Tahir na san a fannin kikin yo fice, Hauwa Shehu Adam na gaida ke a baki ce kuce. Ahmad Murtala Ibrahim aikin ka tsaftace, kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashiya TV da.